Lawan Triumph, Allah ya kare shi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa maganin maƙiyansa da mu kanmu gaba ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya turmuza hancin maƙiyanmu a ƙasa ya ja, kuma Allah ya ba su kunya, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa Abu Lahabi kunya, ya ba wa Walid bin al-Mughira da Utuba ibn Rabi'a da manya-manyan arna, Allah ya ba su kunya a yaƙin Badar. To kamar haka muke roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kunyata masu cewa suna kare Annabi kuma da sunan ƙarya. Wannan turka-turka ɗin, abinda za mu ja hankalin gwamnatin Kano a kai shine abu ne guda ɗaya. Muna son mu ja kunnen ko mu ja hankalin waɗansu daga cikin waɗanda suke tare da wannan gwamnatin, waɗanda su muke zargin wato suna yin amfani da damar da suke da ita a gwamnatin suna cusa wata manufarsu. Abinda za mu faɗa musu shine su sani Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kar jin haushin wani mutum, jin haushin waɗansu mutane ya sa ku ƙi musu adalci, ku yi amfani da damar da kuke da ita ku zalunce su, ku ha'ince su, ku musu rashin arziki. Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai bari ba. Da wannan muke jan hankalinku da in za ku ji tsoron Allah kafin Allah Subhanahu wa ta'ala, in kun ki jin tsoronsa, shi ma yi muku irin abin da ya yi kan Adawa ko Samudawa, ko irin abin da yake yi akan duk waɗanda aka yi musu gargaɗi da ayoyinsa suka ƙiji, suka yi kunnen ƙashi. Wannan turka-turkar ta shafi ɓangarori ne guda kamar haka. Ɓangare na farko, ko shakka babu, duk wanda yake kallon abin da ke faruwa ta yadda zai tabbatar maka da cewa abin nan da ake yi abu ne wanda ba gaskiya ba ne. Akwai yaran Abdul Jabbaru a ciki waɗanda suke su a iya lissafinsu, tunda an kama malaminsu da sunan ya yi ɓatanci kuma gaskiya ne, saboda haka an kai shi prison, an hukunta shi ma, an yanke masa hukuncin kisa, wanda da ba dan gwamnati wacce irin ta Najeriya, lalatacce gwamnati mara tana an daɗe da rataye shi an wuce wurin. Amma tunda gwamnatin Najeriya lalatacce gwamnati ce, ba ta kowane gefe ne wato take iya goya wa addinin Musulunci ba, take iya ba Annabi kariya ba, shi yasa aka samu waccan matsalar da har yanzu ma yake a raye. To saboda haka akwai yaransa waɗanda suke ganin tun da shi an yanke masa hukuncin kisa, to zai yi daidai da a cikin yan Izala a samu wani ma ko da sharri ne a makala masa, shi ma a yanke masa hukunci irin wanda aka yanke wa Jabbaru. Bangaren farko kenan. Bangare na biyu, akwai yan Kala Kato, yaran Mai Tatsi ne, domin ba za mu kira su da yaran Masussuka ba, domin Masussuka shi ma ya gada ne a gurin Marwa Mai Tatsi ne, wanda ya haddasa kisan al'umma a Kano da har yanzu ba a san adadin su ba. To Malam Lawan yana ɗaya daga cikin waɗanda ya shiga musu hanci da kudindini, su rasa yadda za su yi da shi. Ya baje titiburi Masussuka, ya baje dan gungu, ya baje duk wata aƙida su daga farkon ta zuwa ƙarshe, su rasa yadda za su yi. Shi za su ke neman hanya ya za su yi su makala masa sharri, wanda za su yi amfani da watakila waɗansu mutane cikin gwamnati waɗanda suke jin maganar su a zalunce shi, a ha'ince shi, a cuce shi. Kuma mun yi imani Allah ba zai bari ba. Kuma wannan faɗa ne da ahalin sunna na Najeriya baki ɗaya, ko in ce na duniya baki ɗaya, domin Malam Lawan bai abin da za a zarge shi da wannan sharri da ake nema a ɗora masa ba. Bayan Kala Kato, akwai 'yan siyasa da su na fara magana su daga farko, waɗanda suke jin haushin Malam Lawan a matsayinsa na wanda baya Kwankwasiya, kuma ba dole sai an yi Kwankwasiya ba, domin ba ta ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci. Domin akwai waɗanda Kwankwasiyan ma da suke a gurin Allah, in Allah ya kama su akan Kwankwasiyar da suke yi, wallahi ita za ta kai su wutar jahannama. A cikin Kwankwasiyar akwai su waɗanda ita Kwankwasiyar ce za ta kai su wuta. Saboda me? Saboda suna yin ta ne a doran sun ɗauke ta sama da yadda suka ɗauki addininsu na Musulunci. Saboda haka su a gurinsu ma Kwankwasiya ɗin yi wa Allah kishiya ne, domin in aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, a tsaginsu na Kwankwasiya an ce, to suna ɗaukan abin da aka ce ne a tsaginsu na Kwankwasiya su ƙyale ƙala Allahu ƙala Rasulu. A cikin Kwankwasiya akwai irin waɗannan mutanen. To bayan waɗanda, saboda Malam Lawan shi ya kasance mutum ne wanda ko shakka babu dalilai da hujjoji da suka tabbata suka bayyana ya tabbatar da a siyasance baya ɓangaren su. Ɓangaren da yake, kamar yadda suke zargin sa, yana ɓangare ne na sa Abdullahi Umar Ganduje, wato ɓangaren APC kenan. To wannan adawar tana ɗaya daga cikin abin da ke rura wutar rikicin duk lokacin da wani abu ya faru. Waɗanda suke makiya Allah cikin gwamnatin Kwankwasiya, domin a ciki akwai mutane.